Matuƙar al'ummar da yake wakilta ba sa so, sanata baya son wannan abu. Matuƙar al'ummar da yake wakilta su suka tura shi. Matuƙar al'ummar da yake wakilta suna son abin, sanata zai yi ruwa ya tsaki, ya tsaya tsayin daka ya ga an tabbatar da wannan.
Yanzu ku al'ummar Kano ta Arewa ƙarƙashin jagorancin Sanata Barau, kuna goyon bayan wannan abu zuwa yanzu ko
Ba ma goyon bayan wannan abu. Mu al'ummar Kano ta Arewa ba ma goyon bayan wannan abu. Gashi ma na gaya maka sanata ya zauna da malamai ya gaya musu.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake, ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamnan Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Sunana Abdullahi Garba, sakataren ƙungiyar Barau Kawai ta jihar Kano.
To me ke tafe da kai wannan fili a yau, Malam Abdullahi?
To alhamdulillah, na dawo wannan gida ne ko na zo wannan fili ne domin na ɗan daɗa ƙarin bayani da kuma nasiha ga al'ummar jihar Kano game da wata dambarwa da ta taso game da gwaninmu Sanata Barau Jibrin Maliya. Mutane suna ta yaɗa propaganda, ana ta faɗar abubuwa yanda ba haka suke ba. To abin da nake so in gaya al'ummar jihar Kano shine kada su bari wani ya ɗora su akan keken ɓera, kada su bari a gaya musu abin da ba haka yake ba. A dukkanin tarihin siyasar Barau Jibrin Maliya, san al'umma da kishin al'umma da taimakawa al'umma shine a gabansa. Yanzu Sanata Barau Jibrin Maliya ya kai matakin da ba sai ka tsaya kana faɗar me yayi ba, me yayi ba, me yayi ba. Babu wani ɓangare da bai taɓa ba. Ya taɓa ɓangaren kishin al'umma, ba wa mutane aikin yi, taimakawa mutane, tallafawa mutane. To al'ummar jihar Kano idan suka lura suka duba waɗannan abubuwan, ai bai ma kamata wani ya zo ya gaya musu wata magana akan sanata ba, har ya tayar musu da hankali, har su ji cewar kamar abin da ake faɗa gaskiya ne na cewa sanata baya kishin al'ummar jihar Kano, baya kishin al'ummar arewacin Najeriya.
Wannan ai ba a iya cewa magana ce da ta shafi al'ummar arewacin Najeriya ba iya jihar Kano ba, wanda wasu ke ganin har sa'in sa ma akan yi da shi a majalisar sakamakon wannan abu da yake so lallai sai ya fahimtar da al'ummar arewacin Najeriya a kai, wanda kuma su suka ƙi amincewa.
To alhamdulillah, na ji daɗi da ka sako wannan bayanin. Dama kwanakin baya ma da na zo na yi bayani kwatankwacin irin wannan, amma yanzu zan sake maimaitawa. Shi aikin majalisa da yanda tsarin majalisa yake da senate abu ne mai loko-loko da faɗi da ilimummuka a cikinsa. Bai ma kamata ba mutum in baka sani ba ka zo ka ɗorar da wani abu. Idan mutane sun fahimci abubuwan da suka faru a gurin nan, sanata a matsayinsa na shugaban majalisa a wannan zaman da aka yi, tunda shugaban majalisa baya nan, shi a matsayinsa na deputy senate president ya zauna, wannan motion da shugaban ƙasa ya kawo sai fa ya karanta shi, kuma karanta shi ba goyon baya ba ne. Musamman ma kaga ita wannan propaganda da ake ta yi, yawanci masu yan opposition party da wasu daga cikin 'yan jam'iyyar mu waɗanda ba sa ƙaunar sanata su suka fi yaɗa ta. To wallahi ɗan jarida, ina gaya maka, idan shugaban masu jar hula ne yake zaune akan wannan kujerar, sai ya karanta motion ɗin nan. Karantawa ba laifi ba ne, karantawa tsari ne na majalisa. Amma ita majalisa tana da tsarika da yawa kafin a ce motion an yi passing ɗinsa. Kaga mataki na farko za a zo a karanta, bayan an karanta, mataki na biyu za a zo a sake yin bayani a kansa, sannan a ba 'yan majalisa dama su faɗi ra'ayoyinsu. Mataki na uku sai an yi kwamitittika, kwamitin da yake da alaƙa da wannan motion ɗin da aka kawo sun je sun zauna sun tattaro, sannan a dawo majalisa a zo a yi ƙuri'a. Bayan an yi ƙuri'a, sannan kuma ma sai an ji ra'ayin mutane, sai an yaɗa gidan talabishin da rediyo. Ba abu ne ƙanƙani ba kafin a ce wannan abun da ake zargin sanata da shi a ce ya tabbata. Kuma misali ma yanzu sanata shi kaɗai ya isa ya tabbatar da wannan dokar? Sanata shi kaɗai ya isa? Ina ragowar sanatocinmu na jihar Kano?
Wai wasu na cewa ganin lokacin yadda yake karanta shi wannan ƙuduri kuma da kamar murmushi a fuskarsa, wasu ke ganin kamar ma ya riga ya yarda ya amince zai bi duk abin da aka riga aka
Ai shine abin da nake gaya maka. Ka san shi sanata ba sabon yankan raken ɗan majalisa ba ne. Yana gaya wa Ali Ndume ne cewar ga ka'idar yanda take, ko da zai yi against ga abin da ya kamata ya yi, kada ya sauka daga kan ka'idojin majalisa. Shine abin da ya faru, ba jayayya yake da shi ba, ba wai munna yake yi ba. Sannan al'ummar jihar Kano da arewacin Najeriya su tuna fa, bayan Sanata Barau Jibrin akwai sanatoci da yawa, akwai 'yan majalisu, akwai ragowar representative, dukkaninsu suna da hurumi, suna da haƙƙi na su ga cewa sun ba da gudunmawa abin nan bai wuce ba. Bayan fa ko da majalisar dattijai ta yarda da wannan al'amarin.
Sai majalisar wakilai ita ma ta yarda, sai sun zo sun haɗu. Idan majalisa ɗaya a cikin majalisosin nan, shine ake cewa harmonization committee, in majalisa ɗaya daga cikin majalisun nan, ko majalisar dokoki ta sanatoci, ta dattijai, ko majalisar dokoki ɗaya a cikinsu bata yarda ba, bill ɗin nan fa ba zai wuce ba. To don haka ya kamata al'ummar mu, musamman na arewacin Najeriya, mu buɗe ƙwaƙwalen mu, mu rinƙa bincike, mu yi karatu, mu gane yaya aikin majalisa yake, ta ina idan doka ta zo za mu dakatar da ita. Ba surutu a rediyo ba, ba cece kuce ba, ba yarfa ba, ba ƙage ba. Sanata Barau Jibrin mutum ne wanda al'ummar jihar Kano suna ƙaunarsa, kuma yanzu al'ummar jihar Kano Sanata Barau Jibrin shi suka sa a gaba. Lokaci kawai muke jira Allah ya kawo mu ya zo ya karɓi jihar Kano. Shi ne wannan wasu suke adawa, shi ne wannan wasu suke ƙoƙarin su ga cewa sun kai Barau ƙasa. Wani bari ma in tambayi al'ummar jihar Kano, yanzu a ce waɗannan mutanen da ba sa ƙaunar ci gaban jihar Kano, ba sa ƙaunar Sanata Barau Jibrin, a ce sun yi nasarar kai sanata ƙasa, dan Allah su gaya min wa za a kawo wanda zai zo ya aikin sanata? Ya ba da kuɗi, ya ba da shinkafa, ya ba da kayan noma, ya ba da ofa, ya ce yanzu ka kalli abin da ya faru. Yaran mu ne fa a zanga-zanga matsala ta faru, sanata sai da ya ruwa ya yi tsaki, ya hana idonsa bacci, sai da ya je ya ga yanda aka yi aka saki yaran nan. Sannan ana maganar tsaro a arewacin Najeriya, ka kalli motoci da babura da sanata ya siya ya raba wa jami'an tsaro domin a samu tsaro a arewacin Najeriya. Sannan kana maganar talauci da ƙuncin rayuwa da ake ciki, ni na tabbatar yanzu babu wani ɗan siyasa da yake da al'umma suke amfana, yake jiƙa maƙoshin al'umma sama da Sanata Barau Jibrin. Wannan shine kaɗai dalilin da yasa 'yan adawa suke ganin cewa sai sun kai Sanata Barau Jibrin Maliya ƙasa.
Kana gani ko da nan gaba an zo zaman majalisa da za a yi nan gaba mai zuwa, shi sanata kuna goyon bayan wannan ƙuduri ya goyi bayansa, ko dai ya tsaya a wata matsayar daban saɓanin yadda ra'ayin al'ummar arewacin Najeriya ke?
Ai sanata ɗan siyasa ne, kuma na ce maka mai kishin al'ummarsa ne shi. Duk abin da al'ummarsa suke so shi sanata zai yi. Malamai ma sun je sun samu sanata, sun masa tambaya kan cewar yaya wannan abin yake, ya gaya musu ga yanda abin nan yake dalla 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 dalla, kuma da alƙawarin cewa da shi da ƴan uwansa ƴan majalisa za su yi tsayin daka su yi abin da al'ummarsu suke so. Matuƙar al'ummar arewacin Najeriya da al'ummar jihar Kano da constituency da sanata yake wakilta ba sa so, wannan abin ba zai wuce ba. Al'umma su suka tura su domin su wakilce su, kuma aikin al'umma suke yi.
Yanzu idan al'ummar jihar Kano ne ba sa so kuma wannan ƙuduri zai kawo wa al'ummar arewacin Najeriya ci gaba, kana goyon bayan kenan kada Sanata Barau ya mara mai baya?
Ai baka ji na ce maka ba, shi ƙa'idar aikin sanata da aikin majalisa al'umma suke wakilta. Matuƙar al'ummar da yake wakilta ba sa so, sanata baya son wannan abu. Matuƙar al'ummar da yake wakilta su suka tura shi, matuƙar al'ummar da yake wakilta suna son abin, sanata zai yi ruwa ya tsaki, ya tsaya tsayin daka ya ga an tabbatar da wannan.
Yanzu ku al'ummar Kano ta Arewa ƙarƙashin jagorancin Sanata Barau kuna goyon bayan wannan abu zuwa yanzu ko
Ba ma goyon bayan wannan abu. Mu al'ummar Kano ta Arewa ba ma goyon bayan wannan abu. Gashi ma na gaya maka sanata ya zauna da malamai ya gaya musu, kuma wannan ta fito a zahiri fili, al'ummar jihar Kano da constituency sa da arewacin Najeriya ba sa ƙauna. Ina tabbatar maka da sanata baya son wannan al'amari. Sannan kuma abin da nake so in daɗa faɗe shine, malamai sun je sun samu sanata sun yi magana da shi. Duk da a cikin malaman, kaga malami za a kira mutum da malami, amma wani malamin a cikinsu akwai 'yan siyasa. Malami an kawo maka abu a murɗe, baka bincike ba, ka je kana ta maganganu. Kuma me Qur'ani ya gaya mana? In ja bismillahir rahmanir rahim, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Duk lokacin da labari ya zo maka, ka yi bincike ka tabbatar kafin ka ce wani abu. Da haka ina ganin waɗancan maganganu da malamai suka yi sun yi mummunar fahimta ne, ba su fahimci abin daidai ba. Amma ina tabbatar musu waɗannan malamai su kwantar da hankalinsu, sanata mutum ne mai ƙaunar al'umma, sanata mutum ne mai kishin al'ummarsa.
Amma daga baya an je wasu kuma na faɗan alfanu da shi wannan gyara na VAT zai kawo musamman arewacin Najeriya, ciki har da ɗan majalisa a jam'iyyar adawa ku ta nan Kano NNPP.
To dama ai
Nan gaba ma in aka gano akwai alfanu, ku ba za ku goyi baya ba kenan saboda siyasa ko kuwa ya?
Abin da yake faruwa, ina gaya maka, idan ka kalli irin yanayin yanda, ai misali daga kanmu mu 'yan ƙungiyar Barau kawai, yanda kaga muna tafiyar da al'amuran mu, mun koyo ne daga gurin yanda sanata yake tafiyar da al'amuransa. Sanata burinsa yaya za a ci da al'ummar jihar Kano da arewacin Najeriya gaba. Babu maganar bambancin siyasa. In dai abu ya taso na ci gaban al'umma, na ci gaban jihar Kano, na ci gaban constituency sa, ba maganar siyasa. Duk wani ɗan opposition party da zai zo a haɗu. Kuma ita wannan dokar ma fa da ake magana, ana magana wajen shafi 300 ne. A cikinta akwai abin da yake mai kyau, Akwai kuma abin da yake ba shi da kyau. To abin da yake ba shi da kyau ɗin shine mutane suke magana a kai. Kuma ina tabbatar maka da cewa sanata ba zai sa hannu ba, zai goyi bayan wani abu da zai cutar da al'ummar jihar Kano, al'ummar arewacin Najeriya ba.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Eh, saƙona na ƙarshe shine ina kira ga su makusanta mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya cewar ya kamata a irin nagarta da natija da mai girma Sanata Barau yake da shi, duk da wasu suna ƙoƙarin ganin sai sun taɓa muhibbarsa, to ya kamata su fito su rinƙa yi wa al'ummar jihar Kano bayanin waye sanata, su fito su yi wa al'ummar jihar Kano bayanin yaya sanata yake. Ya rubutu a Facebook ba zai yiwu ba, a fito a sai filaye a gidajen rediyo a siya, domin sanatan nan alkhairi ne ga al'ummar jihar Kano. Sannan sai mai girma uban wannan ƙungiyar, shugaban wannan ƙungiya, Honorable Kawu Idris Hausa, muna masa jinjina da godiya bisa irin gudunmawa da yake ba wannan harka, da ciyaman ɗin ƙungiyar Baballe Yusuf Ɗorayi da sakataranta Magaji Mai Karama. Assalamu alaikum warahmatullahi.